To fa, mutanen da suka garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara fa sun sako ta, kuma har yanzu tambayar da kowa yake shine, shin an biya kuɗin fansa wajen karɓo ta ko ba a biya ba, sannan nawa aka biya? Amma dai ku biyo ni ku sha labari. Abu na farko shine labarin sako ta ya samo asali daga pejin shi Dauda Kahutu Rarara. A inda ya ce kamar ku gani, Allah ya dawo mana da mama cikin aminci. Sannan ya yi godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da suke taya shi jaje. Ba ku manta ba, yau a cika kwana 20 kenan da aka ɗauke mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Kuma a lokacin wanda suka ɗauke ta suka buƙaci a basu naira miliyan 900. To abin da ya ja mutane suke tambaye ko suke surutai shine kawai gani suke ba su ji labarin ba da kuɗin ko wani abin ba, gani suke an sako ta an yi posting ɗinta. Kuma shi Dauda Kahutu Rarara bai faɗi ta yadda aka yi aka karɓo ta ba. Da mutane suka ce fa ɗayan biyu ne, ko dai an ba da maƙudan kuɗaɗen nan an karɓo ta, ko kuma an bi wata hanya ta daban. Wasu gidan jaridun fa sun rawaito da cewa fa an biya wasu maƙudan kuɗaɗe ne aka karɓo ta allegedly kamar da kuke. Abin da ya kamata ku sani shine haramun ne a biya kuɗin fansa a dokar Najeriya. Wanda hakan ne yasa wasu suke tunanin da cewa fa an biya kuɗin fansan nan ne fa ba a so a faɗi wanda ya biya saboda kada a saba dokar Najeriya. To kuma dai ta aka karɓo ta, wasu mutane suna ganin da cewa fa kenan akwai hanyar da ake bi a kwato mutane da gano wanda suka garkuwa da su, aka bar 'ya'yan talaka ana kashe su ana sace su, ba a zuwa a karɓo su. Wannan ya tabbatar da cewa kenan har yanzu connection yana aiki a Najeriya. Ganin wannan bidiyon sai da ya sa ni kwalla, nake ganin da cewa bai ma kamata a ci Rarara ya posting wannan bidiyon ba, hotuna kaɗai sun wadata. Domin kiriki kana ganin da cewa wannan baiwa Allah tana cikin trauma, tana cikin wahala. Ina taya ka murna da mama da kuma duka makusanta. Allah subhanahu wataala ya kaɗe tsotsayi da asara ya kaɗe gaba. Allah ya sa mu dace.